Babu abu a duniyan nan mai girgiza zukatan mutane kamar mutuwa, duk da dai an sani kowa sai ya ɗanɗane ta. Babu shakka tunda Allah ne ya tabbatar da hakan, kowane rai sai ya ɗanɗani zafinta. Masana'antar Kannywood ta ɗanɗani rashe-rashe da dama, daga ciki kuwa akwai 'yan matan masana'antar Kannywood wanda suka yi shahara. Ga wasu daga cikin 'yan masana'antar wadda suka rasa rayukansu da ƙananun shekaru. Na huɗu akwai Balaraba Muhammad, jaruma ce wadda ta yi farin jini a masana'antar sakamakon hazaka da gogewa a wasan kwaikwayo. Jaruman ta rasu ne a ranar 13 ga watan Maris na 2002 kan hanyar kai ta gidan mijinta daga Zaria zuwa Kano bayan an ɗaura musu aure da jarumi Sha'ibu Lawal wanda aka fi sani da Kumurci. Ta rasu ne da shekaru 18. Na uku, Safiya Ahmed. Jaruma Safiya ta rasu ne bayan gajeren rashin lafiya da ta yi a jihar Kano a shekarar 2010. Ta rasu ne tana shekara 27 a duniya, kuma Allah ya ɗauki abunsa ne lokacin da take tashe a masana'antar. Na biyu, Maryam Aliyu. Jaruman tana ɗaya daga cikin jarumai mata a masana'antar masu farin jini a lokacin da take raye. Ta rasu ne yayin da take naƙuda za ta haihu a cikin watan Afrilu na 2011. Ta bar duniya ne da shekara 25, kuma ta bar mijinta jarumi kuma mawaki Misbahu M. Ahmad. Na ɗaya, Fadila Muhammad. Jaruma ce wadda tana da farin jini saboda salon da take da shi idan za ta fito a fim. Ta rasu ne a ranar 29 ga watan Agusta na 2020 bayan gajeren rashin lafiya. Ta yi tashi a shekarar 2011 zuwa shekarar 2014 bayan ta fito a fim ɗin Hobbe da Basaja. Ta rasu tana da shekara 27 a duniya. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.